An yi a duniya ina so in ji daɗi. In dai zan ji daɗi a duniya, zan watsake, zan girgije inda nake so, to zaka ga akwai harka. Kuma na so in taho da yaro farfajiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Beauty. Beauty. To kuma ne zuwa ta sallama sai ka ce wani bako, ya gari?
Lafiya, sannu da zuwa.
Yau sannan mu dai. Ni na ga gaba ɗaya sai wani ɓaɓɓata rai kuke yi.
Yo ni kuma me za ka gaya mun? Me za ka gaya mana? Akan yar datan nan da na ce ka turo mana tun shekaran jiya nake bin ka, abu ya gagara.
To kuma yanzu tsaya mana, ya kike wannan baƙaƙen maganganu? Yanzu ke ban da balokoko irin naki da ɓaɓatu da taratsi na banza na wofi. Yanzu ke ba za ki yi haƙuri akan maganar datan nan ba?
To ya za a yi ne haƙuri akan data?
Ya kamata tun da kika doko kika ga ban ɗaga ba, sai a gane cewar ina wani important wani abu. Na san me nake. Ni ba soko ba ne. Na ci gaban da duk ba ku yi tunaninta ba.
Dan Allah.
Direba, Allah kuwa, a yanzu ɗan Alhaji nake tuƙa ba. In dai aka ce mota dan fareriya ko ce iri ce ga ɗaya ce ni ne a gidan gaba. Zan kunna radiyo, zan ƙaro AC, zan rage duk wani abu na san shi.
Ikon Allah.
Allah kuwa, kwana ko ce iri ce zan shiga da ɗan Alhaji.
Ita an samu ci gaba.
To saboda haka Kin ki cewa komai.
Ya ci gaba ta zo.
To ni yaya me zan ci? Ai ni gaba ɗaya bakin ciki ma ya hana in ce komai. Yaya, datan nan da yaya. Ai mun fi ƙarfin data a wajen ka.
Sosai ma.
To ai ni daman ban rena ku ba. Duk wanda ya shigo gidan nan ya kalli farfajiyar ne, ya kalli hawan benen nan, tsorin dosano, an san cewar gidan nan akwai arziki.
Sosai ma.
To amma tsakanin ni da ku ai sai Allah.
Haka ne?
Yanzu a ture magana turo data ko wasu 'yan ƙananan buƙatu. Harka ce na zo da ita samun manyan kuɗaɗe. Ba wani maganar data wani kankana abu is a minus issue. Magana ce ta samun manyan kuɗaɗe. Allah kuwa, abin da nake so da ku. Zan kai ku gurin ɗan Alhaji. Zan gaya wa ɗan Alhaji cewar ku marayu ne ku. Mahaifiyarku Allah ya mata rasuwa tana da tarin arziki. Amma ‘yan uwa sun hau kan dukiyarku sun yi bare baje suna ci. Sun ƙi yadda a raba gado. Kun yi maganar a raba gado za su yi muku wulaƙanci, kuka ce za ku ɗauko lauya na hana ku. Amma kun samu labarin ɗan Alhaji yana taimakon al'umma, ya gaji taimako. Na kai ku gurin ɗan Alhaji, shine zai muku ruwa ya muku tsaki ya karɓa muku haƙƙinku.
Haka kuwa za a
To ko bai yi komai ba zai kawo kuɗi masu ƙwari ya bayar, amma ni kawai ni a sallame ni.
Dan Allah.
Har mu za a ba da kuɗi kuma a zo daga baya rijiya ta ba da ruwa guga ya hana.
Ba ma wannan zancen, ba za a samu matsala ba.
Babu wannan zancen, ba za a samu ba.
Ba za ma a yi haka ba.
To shi
Yanzu yaya kana nufin kai ka samu mu ma mu samu?
Kwarai kuwa, haka nake nufi.
To a ya zo gidan sauƙi.
Daɗi na da ke saurin gane lagu.
Ne ai.
Yanzu kamar wace rana ya kamata a sa time ɗin?
Kin ga gobe.
Kawai.
Yayi shikenan.
Kawai.
Ba a bori da sanyin jiki.
Sosai ma.
Wannan haka yake.
Ina gurin da nake faci da gurin da nake makaneza.
Eh.
Jikin gidan mai.
Sosai.
Allah ya miki albarka yar gari.
Na gane wurin.
Wannan gidan man kuna zuwa zan turo mai a daidaita ya ɗauke ku.
Shikenan.
Kenan yaya.
Za mu je wajen ɗan Alhaji, za a yi harka gyararra. Shikenan. Na gode fa.
To yaya.
Wannan harka mu riƙe amana.
Insha Allah babu
Kar fa zuwa yi mu hutsu ba.
Ai yaya mu samu kai ma ka samu ne.
Shine ai.
To shikenan.
Mun gode,
Na gode fa.
To To za su Shikenan.
A ce ina gaida mutan gidan. Eh, na gode fa. Ai yanzu in gaya muku na ci gaba. Dan fara motoci jibga jibga dan fara har wani turanci nake fa wani lokaci. Sai ya ce kan ne a ni ma turanci nake. Aka je gurin baby da damu da daga.
Ya zama bature.
A ke dai bari that is good. It's fine. That is better. Complete mine. It clear. It normal. Ai zan ɗauko tuwon kawo mata ita ma ta san na ci gaba.
To mun gode.
Na
Mun gode.
Na gode. Abin da nake so da ku. Kar ku kuskura fa ku ɓata mana aiki. Dole sai kun mararece kun nuna cewar kuna yi da jikinku, duk abin da na faɗa yadda haka ne. Kun ji me na gaya muku ko? Kar fa ku raba ni da abinci na faɗa Alhaji ya zo ya gane a samu matsala.
A'a ina yaya. Ina.
Ba ma wannan zancen, ba za mu a ji kunyar ba.
Ba ma zancen.
Allah ya ƙara ma daraja.
Amin ya Allah. Babban direba, babban direba.
Allah ya ƙara ma.
Babban direba, babban direba. Babban direba.
Wannan kirari na ne, kai kuma sunanka ne. Dan Alhaji ku ne tsabar naira, ɗan Alhaji ku ne mutunci, ɗan Alhaji ku ne arziki.
Gaskiya ne.
Allah ya ƙara maka lafiya ka samu kuɗi masu ƙwari ka bani ji daɗi a gidan duniya.
Amin ya Allah.
Ɗan Alhaji, waɗannan su ne waɗanda ne maka bayani.
Su ne wayannan? Allah ya sarki.
Na wuni.
Ina yin? Na Lafiya.
Ya gajiya? Yauwa.
Yara marayu wanda ruwan sama ya ambaliya da gidansu.
Gyatumarsu ta mutu aka cinye musu gado. Yanzu zancen da nake ma, bayan duk abubuwan da na gaya ma, kusan ɗan uwansu ma iya ƙarƙashin laka 'yan kwana-kwana ana neman sa ba san inda yake ba.
Ya subhanallah.
Kaga suna cikin wani ne da zan taimake su. Zan taimake su.
Ok, ai kai mun bayani komai da komai.
Yawwa, shine.
To yanzu abin da za a yi.
To ɗalaji.
Ka je gurin ɗan Lami mai POS.
Ɗan Lami wannan wanda kake tura ni a karɓi kuɗi. To.
Ka ba shi, zai baka 300,000 sai ka ba su.
300, 300,000, Allah ya ƙara maka daraja.
Idan ya baka ka ba su, sai ka dawo gida ka same ni.
Baka sani ba. Ni ma ban karya ba.
To ba damuwa idan ka ba su.
Banda kwanoni ba abin da an karya.
A to ba damuwa, ka dawo gida ka same ni.
Dawo in same ka ko mu dawo mu same ka.
Ok, ku zo tare da su, idan ya so sai ka ɗauke su a wannan motan.
Sai in ɗau waccan katuwar dan fareriyar can.
Lexus ba?
Ai ina jin daɗin hawa Lexus ɗin nan. Ka san ba ta jin kwana. Ita kuma Range Rover in dai gargada ce.
Babban direba.
Allah ya ƙara ma daraja.
Babban direba.
Ɗan Alhaji ku ne duniya.
Mun gode fa, mun gode.
Mun gode, Allah ya saka.
Ina so ku gane wannan abin da ɗan Alhaji ya baku so mun taɓa ne. Ku ɗan lasa ku ɗan taɓa.
Mun gode.
Kafin ya tunani wani mai ƙarfi a baku kuɗi wasu masu ƙwari. Allah ya ƙara ma daraja ɗan Alhaji. Sai ku yi godiya.
Mun gode Allah ya ƙara arziki.
Mun gode, Allah ya saka. Allah ya ƙara rufa asiri.
Allah ya ƙara maka daraja ɗan Alhaji. Girma naka, mutunci naka, kuɗi naka, daraja taka. Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ka ba mu kuɗi mu ji daɗi a gidan duniya. Mu je raka. Ai kun ji abin da yake ko?
Eh, mun ji.
Ya ce in karɓi 200,000 a wajen mai POS a baku.
A'a, kamar yaya 200,000 kuma?
Ya haka?
Ƙarya zan muku? Munafiki ne ni? Kar ku min rashin kunya.
A'a to.
Mu je gurinsa ku tambaye shi. Munafiki ne ni? Ƙarya zan muku?
A'a ma ba za a yi haka ba ma.
Yawwa, shi ne.
Hakan ma bai To abin da ba karanta
Sai ku gode Allah. Haba, sai ka ce na uwa ku.
Hakan ma ai yayi.
Na gode.
Abin da ba
Nan ne gidan da insha Allah. Salamu alaikum. Allah ya sa ɗan Alhaji yana nan. Dan kuwa. Salamu alaikum.
Waye?
Yawa.
Waye ne?
Ni ne.
Ah.
Barka ne.
Kawu?
Barka ne.
Launi?
Lafiya Babu gajiya.
Na gajiya.
Kuna nan kalau?
Wallahi alhamdulillah.
To ya ɗan Alhaji?
Wallahi lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ai na ce an kwana kwan biyu ban bullo ba, da yake yanzu kaka'a ce. Ka san kaka'a mu in ta yi can ai faka fakan komai da komai ɗin nan namu na kar ka.
Kayan ƙarin jini dai.
A kayan ƙarin jinin nan. Alhamdulillah.
Kawu, an ɗan min da ƴan tsarabar nan.
Ai ba na rabuwa da tsaraban nan.
Yi wallahi.
Ai kaga su goruban nan, su yaɗiya har da rama.
Ƴan tsarabar ta. Yi wallahi ƴan tsarabar ta.
Wai suwaye na ji ana babatu ne? Yanzu kai ɗalajin yana ciki iya bacci ya samu rintsa ya ɗan girgije ya huce. Yanzu kai ka zo kwar gidan nan ka ne mana cin mutunci.
Cin mutunci.
Tsaya mai gadi. Ya kamata ka shiga taitayinka. Ka san aikinka, ka san me kake yi. Kai da muka ɗauko ka kana yin a kawo kwalabe ka rataye buhu a kafaɗar ka, muka taimake ka aka baka gadi a gidan nan, har ka samu gurin da zaka ebo wasu haka kurin ƴaƴan bankwai ka kawo mana su. Wai waye wannan ne to?
Kawu ne.
Kawun wa?
Kawun nan Alhaji.
Ai ni ban san shi ba, sai ka rarrabe mu.
Ai ni zan ce waye wannan ɗin?
Kawu na iya gida ni. Ni ina aiki a ƙarƙashin ɗan Alhaji ne. Kawu na iya gida.
Babban direba.
Babban direba.
Babban direba. In ya tuka ɗan Alhaji na kai shi gurin da yake so, daga nan ya hau jirgi je London je in ɗauko shi. Ni kaɗai ne. Kwamuciya bata kai ni tuƙi ba. Ka tsaya ka nutsu ka san me kake ciki. Sai ma wulaƙancin gigita kan firgita ka wallahi.
To bari in shiga in gan shi.
Ina? Ai ko a mafarkin kaga ka shiga gidan nan, to ka tabbatar cewar kurman mafarki kai. Wallahi ba za ka shiga gidan nan ba.
Nan gidan?
Nan gidan ba za ka shiga ba. Ka je can ka ci gaba da gararan barka zuwa goban Allah ya taimake ka, wataƙila na huce na ra'ayi sai in shigar da kai.
To yanzu wannan faka-faka ya kuwan da na kawo, tunda nake kawa guzuri tsaraba ban taɓa kawo ya kuwa mai kyau da yaɗiya irin wannan ba, Ibrahim.
Yakuwar banza. Yakuwar banza ramar wofi. Duk gayyar wahala ce. Duk wahala ce wallahi.
Wallahi ƙarin jini ƙarya kake yi.
Wallahi wahala ce.
Ƙarin jini ne wallahi.
Bari ka jin gaya ma. In dai ana neman faka-faka na arziki, in ya wuce balangu tsire babu wani faka-faka mai daraja.
Wallahi abun ƙarin jini ne. Shi ɗan Alhajin ai ya sani, ya san kowaye ne.
Kaga, malam, kai mu je ciki da Allah, mu je.
To ka bar ni in ba shi da lafiya ne ya cika a hannun ma'aikinsa.
Yanzu kai saboda baka da mutunci ka samu guri har ka ɗebo mana 'ya'yan baƙi ka kawo mana su. Haka kullum su zo su yi mana kata gangan.
Kuma ko abinci ma ba a ban na ci ba duk ranan nan. Yanzu duk wannan kayan haka zan koma a rana, malam, ko ruwa ban sha ba, malam.
Ci gaba da zagayawa, na Allah baya kaɗan. In ka zagaya sai ka gamu da rabon ka a titi. Amma nan gidan dai ba za ka shiga ba.
Amma walakancin da kaman, in Allah da Allah sai ya saka mun.
Idan baka bar kwar gidan nan ba ka ci uwa ka ba, Allah ya tsina.
Zamani ya zo. Zamani ya zo. Ni za a yi wa haka gidan ɗan Alhaji.
Na gaya maka Na gaya maka ba za ka shiga gidan nan ba.
Allah ya isa.
To ai dama Allah isasshe ne, bai isa ba ya halicci gatumarka, bai isa ba ya halicci tsohonka, kai bai isa ba ibusa maka numfashi aka yi maka rai kake watayawa. Har ka ce wani rama ya kuwa faka faka a buhu.
Kawu.
Kai, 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 idan ban kamake uwa ka da katako ba, Allah ya tsina albarka. Je ka bar nan gurin. Kai! Shikenan. Ka ci durin waƙa.
Kina da matsala. Kin ki riga da kin sani babu wani abu da kika taɓa nema a wajena baki samu ba. Me ne kuma na wani shagwaba? Irin shagwaban nan, eh mana.
Ina mugun son zuwa L&Z cin
Kamar gaske.
Saboda sun iya abincin
Kai, ina gaya ma maganin birthday ba abu serious important
Baki da matsala, na gaya miki ai. Shi ma an kake.
Ai sai da na bi sawu. Da Allah ya kamata ni ma ka gaggauta. Malam, ni ma ya kamata ka duba.
Babban direba. Bismillah, ki ci abinci mana.
A ka yi haƙuri mana, ba fa kai za ka biya ba.
Sorry.
Ai yunwa muke ji.
Kin san da ni
Haka kawai ku an samu duniya sai ku zo ku makale. Yawa. Ai sai da na bi odar. Ka san da na je gurin faliki, ka san L and Z. Kuma ɗan Alhaji, ka san ni ban karya ba, kuma na gaya ma. Ya kamata.
Ba damuwa, kai ka je kai ma oda sai ka karɓa ka ci. Ba damuwa.
Ka ga wannan da yake yan a ci banza ne? Ai ka ga gashi. An ki zama gida ci to an zo a ci na banza.
Ka sa su kama, amma a cikin mota za ka je ka ci.
Ku dai kawai ku ci. Ni noma na gada.
Ka zo ka ci abinci kai dai kawai.
Allah ya ƙara ma daraja ɗalagi. Baby. Ga ka ga baby.
Bebin baby ba.
Kai beauty kina sha ni.
Bebin baby.
In dai ware fata da bai ma da ita za ki.
Aha, next week insha Allah.
Gaskiya ne.
Bebin baby. Dan yi murmushi buga.
Gaskiya ne.
Yeah. Ba damuwa, a ci abinci.
Kai, kuma na son karɓi abincin nan.
Na ce ka yi oda ka karɓa, babban direba, ba ka da matsala, ka karɓa ka ci abinci.
Kawai dai biyayya ce, amma jiri nake wallahi.
Shikenan, ba damuwa.
Wallahi jiri nake.
Ba damuwa, bari in ci abinci ni, ba damuwa.
Allah ka nuna mana ranar birthday. Ka san birthday shine tunawa da ranar haihuwa. Kuma an jima ƙafafuna ba za su ɗauke ni ba, wallahi jiri nake, ban ci abincin nan ba. Wallahi jiri nake yi.
Ba na ce ka je a ma oda ka karɓa ka ci ba ne?
To shine. Idan ba karɓa ne ba babu a gida. Ni wannan kawai shine buri na samun ci.
Ka san fa rana a ta yau ne za a yi birthday na. Ko a yi invitation card ko ba a gama ba, birthday na dai za a yi.
Babu inda wani abu da zaki nema a rayuwa wanda ni ba zan miki ba. Kuma ba ma ki taɓa nema wanda ban miki ba. Ko ba haka ba? Dan haka ko ina kike so, normal baby, baki da matsala.
Insha Allah.
A wani wajen kike so a yi?
Kai ka san inda ya kamata a yi.
A'a. Ƙawayenki zaki tambaya. Kina ji ba?
Kai, ni kai na gunan suna burge ni. Ndai wani wato, ndai a jihar Kano ne. Ndai a jihar Kano ne kana so ka ci abinci ka huce haushi daidai da zamani, to ka zo L&Z. L&Z.
Ka gama komai. babban direba.
Da abin da kake so za ka samu. Dala, kar ba dan kara ce na zubar da mutunci ba ke samun kashin na leda.
Wai shi wannan direban naka ina ka samo shi?
Biki san babban direba ba, ni na kaina na rasa inda Allah ya samo shi wallahi. Allah mugun shaƙiyayye ne, baya ji Allah. Ba za ki gane ba ne.
To yanzu dai zuba min lemu.
Ana kiran wayarka, ana kiran wayarka.
Kai. Ya subhanallah. Mu je, mu je, mu je, baby. Mu je, mu je.
Shikenan, harka ce ta kuɗi. In dai aka kira, ku tashi a tafi. Ba ku da wani buri, kuɗi a ci na banza. Ba kuɗin ku ba komai. To kuma ya tayi, waye zai zauna? Yanzu ka ga Allah ya kare gona kenan. Eh, ku je, ku je, ku je. Ku je, ina zuwa.
Wai ina direban yake ne?
Ina zuwa. Zan karɓi lamba ne.
Direba! Na zuwa dalaki. Kai. Wannan rayuwar duniya. Allah ka raba mu da wannan rayuwa. Kawai sai dai kurin ka ebo mata ka zo a ƙarya kawai. Ina.